Bismillahi Rahmanir Rahim. Mata iyayen giji, kashi na biyu. Gidan a batse yake da jama'a fam, kuma yau da yamma abokan ango sun shirya wasan dambe a gidan wasan ɗan Kande. Kasancewar damben gargajiya shine aikin Audu. Duk da ma dai suna taɓa sana'ar fawa. Yawanci mahauta ne, su ne masu yin damben gargajiya kamar yadda ya zo a tarihi. Mahauta sukan yi wa saurayi dariya idan baya shiga fili, har ma su kira shi da matsoraci. Wani sa'ilin har mata yake rasawa, don kowace mace ta fi son jarumin maza, ba ragon maza ba. Hakan ne sa mahauta suke damben gargajiya sosai. Ga ɗakin nan, ta nuna musu ta wuce tana guda. Ɗakin falle ɗaya ne babba, dan dangin uwa amarya suka zage, suka yi ta aikin kwaɓar bugaggiyar ƙasa, suka shiga daɓen ƙasan ɗakin amarya. Suna yi suna waƙen al'ada, mata sai tafi suke. Suna gama daɓen suka saka ƙyaure, sannan suka shafa makuba a bangon ɗakin ya fito shar da shi, sai ƙamshin ƙasa yake. Dangin ango ne suka dire masa fanteku, ɗaya cike da dawo, ɗaya cike da nakiya, ɗaya kuma cike da dubulan bisa ga al'ada. Haka suka ɗauki wannan fanteku a ka suna tafa suna waƙa da tafi har zuwa gidan uwa amarya. Da yamma su Audu suka gabatar da wasan dambe. Washe gari bayan saukowa masallaci aka ɗaura auren Audu da Shamsiya. Da rana kwal aka soma fito da kayan jeren ɗakin amarya. Gado da kwaba na mata suka soma gaba da ita. Kwaban nan haka mata suka aza ta a ka. A ƙarƙashin kwaban mata sun fi 20, haka masu ɗauke da gadon ma. Suna gaba, mata masu ɗauke da jere a ka suna biye da su. Kwalla, kumbo, fanteku, samiru, ɗan China, kwanan silba. Gidauniyar cin tuwon mai gida, languna da adakar kayan lefe. Ga kuma fanteku manya da aka ciko su da wara. Don tuya wara shine sana'ar Shamsiya. Kuma al'ada ce ranar auren yarinya a samu fanteku a taki da abin da take siyarwa na ci a kai gidan surukanta su ci su ture. Tare da kayan gara irin suna kiya, dubulan, ga buhun shinkafa, buhun gero, buhun dawa, buhun masara, ƙwarya, botukan ƙarfe da kayan noma, dangin su haiwa, garma, guraye, komai kuma a kada ƙafa ake kaiwa. Sun samu karɓar kirki a gurin dangin Audu da maƙota, aka haɗa aka jera ɗakin Shamsiya tas. Da yamma kuma ƙanwar mahaifiyar Shamsiya ta goyo Shamsiya a baya, ana tafi a ƙafa da mata da ƙawayen amarya 'yan rakiya, suna tafi ana waƙa. Amarya 'yar gata ko tana baya tana shirɓine majina, a haka aka kai ta ɗakin mijinta. Kwanan ƙawayen amarya biyu a ɗakin amarya, a na uku ne abokan ango suka rako shi ɗaki shi ma. Shamsiya. Na ɗauka rayuwar soyayya haka za ta ci gaba da ɗorewa. Har ma a kwanakin amarci na, na yi magana da gogon na kan cewa na ji sai cewa ake aure haƙuri ne. Kuma tausayi da haƙuri shi ke riƙe ma'aurata ba soyayya ba. Ni kuma sai na ga saɓanin haka Audu. Shi kanshi a lokacin giyar soyayya ashe ta buge shi. Baya gane komai. Sai ce min yayi roman soyayya dai ba mai ƙarewa ba ne. Haka za mu yi ta sharɓar shi insha Allah. Haka rayuwa ta ta garawa da mu. Kwanaki, watanni, shekaru sai shuɗewa suke. A haihuwata ta biyu, a nan na so ma ɗanɗana baƙin ciki da takaicin ɗa namiji. Audu madoki ne sosai, ko yaya na mishi kuskure sai duka. Dukan da zai masa ansa a filin dambe, irin shi yake min. Do ya farfasa min baki, da na zara mayafi na tafi gida, mahaifina ya koro ni da duka har ɗakin mijina. Na rasa wanda zai tausaya min ya dube ni. Ya mace rayuwa take mara ‘yanci. Ko a gidan iyayenta, iyaye sukan so mu bambance mu, don da zarar sun haifi ɗa namiji, za su saka rayuwarta a kwandon shara. Da wannan tunanin maza suke buɗe idanu, suna buɗe idanu ne su ga iyayensu mata ai ba su da wata daraja a idanun iyayensu maza. Amfaninmu shine girki, haihuwa, kashe musu kishi. Iyakar darajarmu kenan. Diyata ta farko mace ce mai sunan mahaifiyar Audu, wato Aishatu. Muna kiranta da Shatu. Ban cire ta a nono ba na kuma haihuwar Zaliha. Ina tsige Shatu, Zaliha ta cafka. Lokaci ɗaya na bi na susuce, haihuwar konika nake. A cikin shekaru 7 da aure, yara na uku, ga wani cikin a makale a jikina. Tsohon ciki ne a jikina, amma haka jiya da daddare Audu ya min duka. Dan kawai na ce ya bani kuɗi in ɗan tsintsinto kayan jarirai dan na Shatu duk ya mutu. Zaliha ce take sakawa. Shatun ko sutura arziki ma bata da ita. Na ya shiga farfaɗa min magana ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Shi ne har ta kai mu ga duka. Haka na waye gari cikin nauyin jiki da tsami. A zaune nake a dokin ƙofata ina kaɗa ma Baba Shatu lagwani.
Na jiyo sallama Gwaggo Rakiya, ƙanwar mahaifiyata. Shamsiya, ke ce kika fige kika dawo haka, uwa wacce ake gutsurar naman ki? Baba Shatu ta faɗa. Haba Rakiya, maimakon ki taushe ta kuma, sai kike ƙoƙarin ingiza ta inda bai dace ba? A zafafa ta ce, amma dai Shatu kina ganin yadda Audu ya ɗauko na kasa mana yarinyar nan ko? Dubi yadda jini fa ya taru a idanunta, ga tsohon ciki a jikinta. Ina ganin rashin tausayin ai kamar yayi yawa ko? Ya kamata a tsawatar mishi. Kawar da kan da muke ba yana nufin ba mu damu da Shamsiya ba ne. Muna yin haka ne don mu siya mata mutunci da kima idanun surukanta da facalolinta. Buɗar bakin Baba Sahura ko kishiyar Baba Shatu cewa tai, to ke ma dai kin san ai ba za mu kasa tsawatar mishi ba. Albasa ce ba ta yi halin ruwa ba. Kin san yaran mu na yau. Ganin suke yi mu iyayensu mata kamar ba a bakin komai muke ba. To yaro tun yana cinyan ka za a yi ta zagin ka, ana wulaƙanta ka a gaban shi. Sai ki ga sun taso ba su ba mu daraja ba. Amma ai kamar yadda mahaifiyarta ta yi haƙuri da dukan mahaifinta, ita ma ya kamata ta yi koyi da mahaifiyarta ko? Na ji ciwon magana Baba Sahura sosai, haka hawaye ta sintiri a kuncina. Hannun Gwaggo Rakiya na kama muka wuce ɗaki. Dan ta kasa haƙuri sai zazzaga Baba Sahura jaraba take. Ni kuma ina gudun abin da zai jawo min abin faɗe a wannan ƙauyen namu. Muna shiga na fashe da kuka, nan Gwaggo Rakiya ta shiga lallashi na. Gwaggo Rakiya, ashe dama haka auren yake? Ashe haka maza suke? Shi ne ake tururuwa yin aure? Ashe babu komai a cikin aure sai kunci da tashin hankali? Tun muna yara muke ganin mahaifiyarmu na kuka. Wata ran muna jiyo yadda mahaifinmu yake zane ta kamar jakar da ya ɗoro wa kaya. Ta ƙi tafiya. Yau gashi ni ma na faɗa irin taskun da mahaifiyata take ciki. Kuma na san a haka zan ta zama haƙuri har ranar da Allah zai kawo min ɗauki. Gwaggo Rakiya ta ce da zan fasa miki irin haƙurin da ta Annabi ta yi a zaman aurenta. Da ko za ki kwashi abubuwa da dama Shamsiya. Mahaifiyarki bata taɓa gudowa gida da sunan yaji ba, kuma bata taɓa kawo ƙarar babanku ba. Sai ranar da muka gani da idanunmu. A lokacin ta haife ki da ɗanyen jego a jikinta. Ranar sunanki da safe, a jikin ƙarfen gado mahaifinki ya ɗaure ta Annabi, ya riƙa tafka mata dorina tana ihu. Suna cikin wani hali muka shigo muka same su. Maƙwabta sun shigo kawo mata ɗauki. A ranar maƙwabtan suke labarta mana irin ayar da mahaifinki ke gasa mata a hannu. Kar ki manta, a lokacin akwai yayyinki maza biyu a gabansu. Yau gashi an kai wani matsayi da matakin da ta Annabi ita ce hasken cikin gidan mahaifinki. Ta yi haƙuri ne ba don komai ba, sai don ku da ta haifa, don ba ta ko sha'awar tsallakewa ta barku. Tsabar tashi hankali da kaɗuwa take naƙuda ta kama ni, kafin magariba ta rufa na san talo yarinya ta mace. Babu irin zagi da ɗiban albarkar da Audu bai mun ba akan haifan mace da na kuma yi. Ranar suna yarinya ta ci suna Ɗahira. Ashe a rana aka ɗaura auren Audu. Ni ina ɗaki ban san waina da ake toya ba. Zaman doya da manjan da muke tsakanina da amarya Audu Hindu. Audu ya tare a ɗakin amarya. Ana ta ɗonan roman amarci. Ni kuma ina daga gefe ina kula da yarana. Goron mu Audu aka so yi a gidan dambe, har ana yi mishi kirari da ragon namiji. Ranar kuwa na sha zagi a wajen Audu. Hindu ta ce ka sha kurumin ka goga na Hindu. Ga cikin magaji na a jikina. Ni ce zan haifa maka magaji da yadda Allah. Tun daga wannan rana, Audu ya ƙara ƙaimi wajen kulawa da Hindu. Har zuwa lokacin da ta santalo ɗanta kyakkyawa namiji. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin Audu, Muttaka. Ana kiran shi da baban gida. Sai da Hindu ta haifi yaronta na biyu, Audu ya dawo ɗakina kafin Hindu ta gama girki. Dan rabon kwanan da yake mana ma na rashin tsoron Allah ne. Zai iya kwana 7 a ɗakin Hindu kafin ya dawo ɗakina. Wani lokacin da ya kwana ɗaya zai koma ɗakin Hindu. A haka na kuma haifan Basira, har da ƙaramin ciki a jikina yanzu haka. Ashe dawowa ɗakina da Audu yayi, hakan ya ƙona ran Hindu ainin. Har ɗakin na ta shigo ta dinga tsiwa akan Audu, tana yi mishi ɗiban albarka. Da ya fusata ya shiga jibgarta kamar an yi mishi wahayi. Baki na taɓe. Ai miji madoki baya daina duka har sai ranar da tsufa ya rufan mishi. Allah ya isa na, shege mara mutunci, tsinanne a zalimi, in ji Hindu wacce bakinta ya ƙi rufuwa. Doka har tsakar gida. Baba Shatu da Baba Sahura suka tawo a guje suka riƙe Hindu wadda take ta kutuntuma a Audu zagi, bakinta duk ya fashe yana zubar da jini. Shege ɗan gidan ta ƙi zama. Wani irin naushi Audu ya kai mata, Baba Shatu ta tara Hindu. Ai kuwa Audu ya sauke mata naushi a bakinta, ji kake gib. Take bakin Baba Shatu ya fashe, yawu da jini da haƙora biyu suka zubo. A take ta suma. Saleri, ƙarƙashin hukumar Azare, jihar Bauchi, Najeriya. Saleri ƙauye ne ƙayayau.
Daga Azare sai an wuce rigage 5 kafin a isa Saleri. Kaf garin Saleri ba su da katangar ƙasa, sai dangar kara. Gidajen ƙauye ne a jere, babu fasali. Da in ka shiga gida ɗaya, a cikin shi zaka iya ɓulla gidaje sama da 10. Suna da makarantar boko da malamai biyu, malamin lissafi da malamin turanci. Wannan makaranta a da ana karatu a ciki, shi ma daga lokacin rani kawai. Da zarar damuna ta yi, yara suna gona. Amma yanzu ba a karatu a wannan makaranta. Wani mahaukaci ne yake kwance a ciki, babu asibiti, har sai sun hau boɗi ya fita da su zuwa Azare tukunna. Babu wutar lantarki. Rijiya ɗaya ce a garin Jal. Do jama'a Salera a wannan rijiya suke ɗiban ruwa, sai rafi da suke zuwa wanki. Dabbobinsu ma a rafin suke shan ruwa. Ba su da injina, mata ke surfan hatsi su dake ya zama gari, sai su sarrafa shi. An biski za su yi kuma a dutsen niƙa na hannu suke zuba hatsin su murje shi. Suna noma ka'in da na'in. Mata da yara in damuna ta yi, tare da ake zuwa a yi noma. Mace za ta iya haya gona, ita da yaranta maza da mata su nome gona. Mai garin Saleri wanda ya rasu yana da kambun baka. Da ya ga saurayi ya taso da gaye da jarumta, zai yi tofin alatsi ne akan yaron. Da sannu-sannu yaron zai kwanta jinya da sai ta zama sila ajalinsa. Amma yanzu Allah yau mai garin na rasuwa har an naɗa wani. Musina. A laula nake ɗaurawa, ina zaune akan wani dutse. Kukan yaro na Kasimu na jiyo, a zabura na miƙe don in je in ɗauko shi. Shekaran jiya jiya na ya faɗo akan maulidi, wato gadon rumfa, ya dauje hanci. Salati na ji Baba Hauwa tana rattaba har da tafa hannaye. Kai, amma Musina dai baki da kunya wallahi. A gabana ina uwar miji kike zabura dan ɗanki yayi kuka? Lalle ya wala ya auro mana fitsararriya. Ko da ma an ce kin yi makarantar firamare, amma ni ban da rashin neman albarka, yaushe za ki iya yin haka a gaban yar miji ma? Ballantana har ki yi a gabana ni ina uwar miji. Kishiyarta Babu Huwaila ta amshi da cewa ke ma kin san sanda Yawala ya karɓi Idi ya baki, wani irin kuka da rama ne bata yi ba. Har yanzu kulafucin Idi take yi. Mu da sai mu haifi yara uku ana kwacewa, sai ka haifi na huɗu ne za a bar ma? Haka za mu kawar da kanmu akan yaran nan, har sai sun girma za su san iyayensu na ainihi. Raɓar mu ma ba ma bari yaran nan su yi, saboda kawaici irin namu na Hausawa. Jin faɗuwar Kasimu da shiɗewar sai sa na bar wajen a gegece. Ni na ma mance da su Baba Huwaila sam. A ƙasa na tadda shi, hancinsa ya kuma daujiya, bakin shi sai jini yake zubarwa. Hannuna na rawa na ɗago shi. Kujerar tsugune na jawo na zauna a gaban makwabta, kusa da kambunan da ke ƙasa a jere hawa-hawa. Nono na zira mishi na soma shafa kanshi. Sai ajiyar zuciya yake saukewa, ne kuma sai hawaye nake fitarwa. Wannan wace irin rayuwa ce mara ‘yanci? Rana zafi, inuwa ƙuna? Zafi a wajen surukai, zafi a wajen miji, zafi a wajen facaloli? A hannun Ubangiji na kawai nake samun dama-dama? Sai yayan Yawale da ƙannansa maza. Yayi tabbatacciyar mara kunya. Ni ina magana shine kika taho kika bar ni a wajen ko? Mu a da in uwar miji na magana, wallahi tari wannan baki isa ki ba. Balle ki tafi ki bata a tsaye tana magana. Da shike iyayenki sun damƙa ragamar tarbiyyarki a hannun Yahudawa marasa addini. Shi yasa, amma a al'adance ke fitsararriya ce ta ƙarshen zance. Da sauri na ɗago. Baba Huwaila ce ta riƙe labulen ɗakina. Kasa cewa komai ne. Da na ba ta haƙuri za ta ce na kuma yin wani babban laifin, ko ma ta ce zaginta ne. Hawaye kawai nake zubarwa. Ya yi kyau, saboda an yi miki faɗa shine kika taso yaro a gaba kina zubar da hawaye ko? To bari ki ji, shi kan shi Kasimin kina yaye shi karɓe shi zan yi. Ki yi maza ki tashi ki koma bakin aikin girki. Ai sa'a ba bayan ki ba ne da za su gwafe suna daka, ke kina ɗaki, kuma a gama tuwo ki fi kowa bakin ci. Labulen ɗakin ta saki, wani irin kuka ya tarnike ni, da ke na rarrashi zuciyata na shiru. Kasimin na shimfiɗe a kan ruwan bono, sai na ji damshin ruwa a jikina. Da na duba jikin Kasimu sai na ga bai yi fitsari ba. Zanin na sake, na fito tsakar gida na sake alaula, amma ina cikin sallah na sake jin danshin ruwan nan. Sallamewa ne jikina ya shiga rawa. To me wannan? Daga ina wannan ruwa? Kai bari dai in sake alaula. Fita na kuma yi na sako alaula. A taƙaice a daddafa na yi sallah a rana. Daga jikina ruwan nan yake fitowa, gashi har na kuma jiƙe zanina. Kuka na rushe da shi da na gane na kamu da larurar yoyon fitsari. Hankalina ba ƙaramin mugun tashi yayi ba. Kuka nake rera mai sauti. A haka Baba Hauwa ta buɗe labule ta same ni.
Au, har yanzu kukan kike yi tabbatacciya? Za ki tashi ki je ki kama musu aikin ne ko yaya? Mara kunya fitsararriya. Ki yi haƙuri baba, gani nan. Ne rufe min baki, wacce bata iya shiru idan babba yana magana ba. Ta saki labulan. Ina jiyo ta tana zage-zage a tsakar gida. Tashi ne na fita wajen girkin. Amma kamun na gama girkin na shiga bayan gida ya fi so 20. Fitsari nake sosai. Bayan mun gama girkin muka shiga rabo. Sarakan gidan muka soma cirewa. Sai kowace ta ɗauko langa tuwo da miya na mijinta. Bayan mun zuzzuba musu sai aka zuba na yara. Mu ma muka zuba namu a ƙatuwar ƙwarya wacce ake kira da mazubi. Loma 5 na yi wa tuwon nan na tsame hannuna. A jiƙe na koma cikin ɗaki ina hawaye. Na yi ƙunzugu da fallon zani na guda ɗaya. Ina zaune da Kasimu da ya farka shan nono, zuciyata sai harba take da sauri-sauri. Tunanina baya jikina sam. Yawale ya shigo sai wani cicciza yake, yana ta wani batsewa. Na jawo mai langar tuwon shi gaban shi da kwanon sha da na zuba mishi farau-farau a ciki. Sanda dawa Yawale. A daƙile ya ce, mu Husna, kar ki bari su babu su kuma yin ƙararki akan rashin kunya da kike musu akan yara. Dan har yanzu ban mance fitsara da ɗiban albarkar da kika yi ba lokacin da na tsige Idi a nono na ba baba. Kuma shi ma wannan kina yayewa zan kyautar da shi. Kina kuma haifa zan kuma kyautarwa. Sannan wallahi idan kika sake tado min da magana in je birni in dubo Idi kuma zan iya salwantar da igiyoyin aurenki. Dan ni ɗiban albarkar da kike min a gidan nan ta kai intaha. Yawu na haɗiye maƙwat, take jiki na shiga kakkarwa. Da mu matan Hausa muna tsoron saki. Mace duk kuncin da take ciki tana kiyaye abin da zai zama an kai ga sakinta. Alhali a mafi yawan lokuta sakin shine a ala a gare mu. Dole idan ka fita daga gidan auren naka baka san gidan wa zaka kuma faɗawa ba. Dan da mazan ba tukwane ba ne, balle ka kwankwasa ka sami giɗi. Amma kuma a rashin tayi akan ba arha. Ina mamakin irin wannan mulkin mallaka da iyaye suke mana akan yaranmu. Yanzu laifi ne dan na damu da nawa a matsayina na uwa? Nisawa ne na ce ya wala ka yi haƙuri. Insha Allahu ba za a sake jin bakina ba akan kowane yaro na. Wannan yaron kuma tuni na jima da sa ma zuciyata dangana. Rayuwar shekara 2 ya ƙirjina da cinyata aka raba ni da shi. Daga baya ma aka kai shi almajiranci, na daina ganin shi baki ɗaya ma. Kuma in maza 100 zaki haifa haka za su tafi almajiranci. Ko kina mutuwa kina tashi ne. Ni yara na ba zan miƙa su a hannun Turawa ba, kamar yadda iyayenki suka yi kuskuren miƙa ki. Gashi a sakamakon karatun bokon zaman aure da bin miji yana nema ya gagare ki. Daga haka ya ja kwanon tuwon shi ya soma kantara loma, ni kuma sai kallon shi nake ina ɗagar da hawaye. Ya wale, dagowa yana faɗin, wo, haba Musina, kar in ci abincin ne ko kuma me kike nufi? Da wuri na a rana ya fama kaina, na ce dama gani nake kamar yoyon fitsari ne ya kama ni. Shine nake neman izininka, gobe zan shiga Azare in je asibiti a duba ni. Jim ya ɗanyi yana kallo na. Insha Allahu ba wani yoyon fitsari da ya kama ki. Ya ma aka kika san yoyon fitsari ne? Yaya ta marigaya ya hanne, ciwon da ya kashe ta kenan. Ita asibitin birni baban me yasa aka kai ta, kuma tun la'asar nake sintirin shiga ban ɗaki. Yanzu haka magana da nake maka kunzugu ne a jikina. Yana kaiwa nan na so mu kuka. Ke da Allah tsaye da kukan na haka, ba na son irin shirman nan naku na mata. Magana asibiti kuma babu inda zaki wallahi. Ki shirya dai in kai ki waccan rigar ta Fulani wajen Malam Sakaraɗa, ya baki magani ki zo ki dafa ki yi ta sha. In ce dai babu wanda ya san halin da kike ciki a cikin gidan nan ko? Kai na girgiza mishi alamar eh, sannan na ce ya wale, ka yi wa Allah ka yarda in je gida baba ya kai ni asibiti. Wallahi yaya Hannama da maganin gargajiya aka soma. Sai da ciwon ya cinye ta sannan aka kai ta asibiti da na gidan yaƙi. Tsawa ya daka min sai da na zabura. Tun da gidanku ne ke auren ki ai dole ki je gidan a kai ki asibiti. Wata kankin ma daina duk ƙoƙarin da nake akan ki ko? To maganin gargajiya zan karɓo miki ki sha ba na asibiti ba. Asibiti ko shirman banza. Ke du maganin gargajiyan muka sha, ga mu nan gada gau da mu lafiyar mu kalau. Wallahi daga nan zan iya zuwa har Azare da bala'in gudu, tsabar lafiya. Kuma ba a taɓa kai zira a gidan mu asibiti ba, don haka a kanki ba za a soma ba, uwar iya yi. Don haka na gargajiya za ki yi, ki ce ciwon ma gado ne. Yana kaiwa na ya wanke hannun shi ya haye maulidi. Na fi kwatan dare a zaune a wajen ina tafka da warwara. Maganganun da Yawale ya yaba min suna ta yawo a kaina. Gunzugun jikina ya jiƙe sharaf hatsin kula ta yake. Sake ƙunzugun ne, wanda na cire kuma na sa a bokitin da nake wanke kayan ƙunzugun Kasim. Na tura a ƙarƙashin maulidi, na jawo matashin kai na yar a ƙasa. Na jima ban yi bacci ba, ina ganin lokacin da Yawale yake zuwa zance gidan ma idanuna.
Da irin tattausan kalaman da yake jifana da shi. Ko a gida aka ɓata min rai, da zarar Yawale ya zo zance, zai yaye min dukkanin damuwata, sai ya tabbatar ya sa na farin ciki. Ashe yaudara ce kawai. Yau gani a cikin halin da nake buƙatar tsantsar kulawa daga wajen Yawale, amma ya yi kwanciyarsa ya yi buris da ni, sai mun shari yake ja. Da kyar ɓarawon bacci wahalalle ya kwashe ni. Kai jama'a, wannan al'amari yakan bani tsoro kuma yana sa ni a takaici. Wai me yasa dukkanin gidan aure yake kasancewa haka? Sanda namiji yake neman auren ki ta kwantar da kai yana ta lallaɓawa, amma da zarar kin zo hannunsa shi kenan baki da sauran kima, baki da daraja? Kai, wasu mazan dai ba sa kyautawa. Masu saurare, ina da tambaya. Wai ni waɗannan ƙauyukan da marubuciyar nan ta rubuto wannan labari a kansu, suna nan yanzu haka? Don Allah waɗanda suke ƙauyen su mun comment a ƙasa. Zan duba ku a comment section. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.